وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن جميع أصحابه البررة المتقين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الجمع والدين. Ɗan uwa masu girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana da ni'imomi da yawa. Babban ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ita ce ni'imar kasancewar mu musulmi a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ganin wata mai albarka, wata mai falala, wata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa don ya zama shiriya ga al'umma mai bayyanawa tsakanin ƙarya da gaskiya. Mun rayu a cikin wannan watan kusan kwana 30. Mun yi azumci ranarsa da daddare, mun tsaya mun yi ibadu iri daban-daban. Da yawa daga cikin abubuwan da muke na saɓon Allah ba mu samu damar yin su ba albarkacin wannan wata mai albarka, wanda da yawa ba don wannan yanayi na azumi ba, mutane suna saɓa wa Allah da an irin wannan saɓon da yawa a wannan tsakani. Amma cikin karamcin Allah ya zama duk mun hannu da wannan al'amura marasa kyau. Duk mun sani cewar ba zai yiwu mu yi rayuwa ya zama kullum rayuwarmu za ta zama kamar yadda muke a cikin azumi ba, domin shi azumi lokaci ne muhaddadi. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ayyaman ma'dudat. Watan da ya wuce kamar yanzu muke cewa azumi yana nan tafi, azumi zai tafi, ana azumi zai zo, ga shi har azumin ya zo, mun yi rayuwa a cikin sa kuma yanzu mun riga mun yi bankwana da shi. To kaga mun yi rayuwa, ba zai yi a ce rayuwar mu ta zama gaba ɗaya irin yadda muke azumi ba. To amma me muka shirya wa kanmu, me muka tanadar wa kanmu bayan fitan mu daga wannan makaranta mai albarka? Ita makaranta ce ta azumi wadda take koya mana tsoron Allah. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewar ya farlanta mana azumi ne kamar yadda aka farlanta wa waɗanda suke gabaninmu, la'allakum tattaqun, domin mu samu tsoron Allah. To duka hanyoyin da ake samun tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya jera mana su a cikin watan azumi. An yi ciyarwa, an yi salloli, an yi karatun Alƙur'ani. Wani a kwana 3 yana sauke Alƙur'ani, wani a sati yana saukewa, wani a watan ya sauke. An yi abubuwa iri daban-daban, an yi tahajjudi, an yi kwanan sallah, an yi dalailul khairati, an yi abubuwa, an yi istighfari. Mun tare ga Allah, an yi salloli akan lokaci, an cika masallaci. To amma me muka tanadarwa rayuwarmu wata 11 da za su zo gaba bayan Ramadan ya tafi? Shin za mu koma mu ci gaba da rayuwa ne irin wanda muke kafin Ramadan ya zo? Idan muka yi haka, mun zama masu bautawa Ramadan kenan, ba masu bautawa Allah Ramadan ba. Man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan qad fat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. In duk kai wannan ibadodin a cikin Ramadan, kuma Ramadan ya tafi, ka koma ka ci gaba da irin rayuwar da kake yi, to wannan ka tabbatar kai mai bautawa Ramadan ne. Amma mai bautawa Allah, Allah baya tafiya. Allah yana nan, hayyun la yamut. Da haka idan Allah kake yi wannan abubuwan da kai a Ramadan, kamata yayi kai ƙoƙari ka ci gaba da su bayan Ramadan. Wannan shine wanda ya wannan zai samu ribar da ake so ya samu a cikin wannan wata. To alal aqalli idan duk ba mu yi wannan abubuwan da muke a ciki ba, mu yi ƙoƙari sallah mu yi ta akan lokaci. Mu yi ƙoƙari irin nawafil ɗin da muke yi na cikin dare, idan ba za ka raka'a 100 ko raka'a biyu ce ka dinga yin ta a dare. Mu yi ƙoƙari Alƙur'ani mu ba shi haƙƙinsa, alal aƙalli ko takarda guda ce da na karanta ta Alƙur'ani. Mu yi wa kanmu tsari wanda za mu iya sauke Alƙur'ani a cikin wata guda, ko kuma alal aƙalli mu sauke Ƙur'ani a cikin wata 2. Sadakokin da muke yi, kada mu yanke.
Dan yi muke saboda Allah. Abubuwan da ake na alkhairi kada a yanki. Wannan shi zai zama sa mu zama mun ci ribar rayuwarmu bayan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi duka abubuwan da muke na ibada. Allah ya tabbatar da mu akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu, magabatanmu da suka rigaya, Allah ya musu rahma. Allah ya ba mu, ya ɗaura ma kan tafarki madaidaici, ya ba mu ikon tafiya akan abin da suke na alkhairi. Duka abubuwan da muke da shi na damuwa, Allah ka yaye mana. Wannan halin da muke cikin sa na kunci da takura da rashin aminci da tsoro, Allah ka amintar da mu. Allah ka yaye mana. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka yi mana rahma.